Wato wannan dalilin yasa akwai hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, Abu Barzah al-Aslami, Abu Barzah al-Aslami, wato Abu Barzah al-Aslami ya ce kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, yayi magana da sahabbai, ya ce musu: akhwafu ma akhafu alaikum, kun ga abin da na fi ji muku tsoro, shahawatul ghayyi fi butunikum, sha'awa na sabon Allah da ya shafi ciki, saboda abin da za a sa a ciki a saba ma Allah, wa fi furujikum, saboda abin da za a biya buƙata na al'aura, sha'awa na farji, al'aurar mutum, dalilin sa a saba ma Allah, wa mudillatil hawa, da kuma son rai wanda yake batar da mutum. Wannan shi na fi tsoron sa gare ku, annabi ke gaya masa habbansa sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana sahihu targhib, hadisi na 52. Wato kaga kenan manzon Allah ya riga ya tsawatar, saboda annabi ya gane bayan ya tafi addini fa na kasa zai yi ta yi, zai ta lalacewa. Wannan aya ce ta alqur'ani, Allah ya tabbatar mana bayan tafiyar annabawa addini lalacewa yake. Amma ka abin da zai baka tsoro, Allah bai karɓi uzurin musulmi ba. Allah ya ce fa sawfa yalqauna gayya, duk musulman da suka gabatar da son rai akan addini, waɗannan Allah ya alkawari sai ya musu azaba. Wannan shine abin tsoro. Idan aka ce sha'awa, me ake nufi da sha'awa? Sha'awa yadda malamai ke fassarawa, kamar misali Ibn al-Asir, littafin Nihayat fi Garib al-Hadith, a juz'i na 2 shafin 517, kullu shay'in min al-ma'asi yudmiruhu sahibuhu wa yusirru alai. Abu ne wanda ranka ke so ka ɓoye a zuciya, ka nace wannan abin sai ka same shi, kuma ka gabatar da wannan abin akan komai. Wannan shi ake ce ma sha'awa. Saboda haka sha'awa tana shafar sana'a, sha'awa tana shafar aiki, sha'awa tana shafan kasuwanci. Zaka ga mutum saboda kasuwancinsa bai damu da ya saba ma Allah ba, saboda sana'ar shi bai damu da ya saba ma Allah ba, aikinsa bai damu ya saba ma Allah ba. Me yasa ya fifita aikinsa akan bin Allah? Saboda sha'awar rai. Shine abin da Allah ya faɗa, wattaba'u shahawati. Kaga Allah ya tabbatar mana dalilin da yasa mutane suke barin addini a bayan tafiyar annabawa, saboda bin sha'awa na rayuka, in ma sha'awar nan ta sana'a, in ma ta sha'awa ta aiki, ko sha'awa ta kasuwanci, wanda zaka iya ganewa sana'arsa ta hana shi ya koyi ma ilimin sallah, bare ya san yadda ake yi ta. Don haka in ya tsaya sallar yana yin ta ne yadda ya ga dama. Me ya hana ka karatu? Ai aiki ne, neman abinci ya hana. Menene wannan abin da zai hana ka ka san wajibin da ke kanka na ibadar Allah? Wani uzuri kake da shi? Yace ma sha'awa ne, ai sana'a sha'awa. Kaga ya ba da amsa abin da Allah ya faɗa, wattaba'u shahawati, sun bi sha'awar rai, saboda haka suka yi watsi da addini. Don haka za ka samu ɗan kasuwa abin da ke gabansa, ya zai ya ci riba, ya zai yi ya ci riba. In ka dubi tafsirin da malamai suka yi ma wannan aya, sun yi maganganu masu yawa wanda hakika yana da tada hankali. Al-imam al-Qurtubi ya ce huwa zammun wa nafsun fi ida'ati salati min al-kaba'ir. Wannan aya ta tabbatar mana watsi da sallah yana cikin mafi girman zunubi akan musulmi, min al-kaba'ir. Ayi watsi da sallah yana cikin al-kaba'ir allati tubiqu biha sahibuha, wanda ke dalilin halakar mutum, wala khilafa fi zalik. Imam al-Qurtubi ya ce duk malaman sunna sun yadda da wannan. Saboda haka yasa Sayyidina Umar yake cewa man bayya'aha fa huwa lima siwaha adya. Duk wanda kaga ya tauye sallah, to kar ma ka tambayi sauran addini shi, ya fi tauye su akan sallah. Saboda sallah ita ce gaba, da zaran an tauye ta to sauran ibada ma an gama su. Misali a nan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi idan aka kira sallah, kasuwar Madina rufe ta ake. Sallar farilla a kira sallah ba ta juma'a ba, rufe kasuwar ake saboda tsoron Allah, saboda gudun a shiga ƙarƙashin wannan aya, adaa'u salata wa tabu'u shahawati. Ka lura da wannan, an kira sallah sai ka bar shagon ka buɗe ana ta harka, ai to ga wasu nai ai suna layi, bari a karɓi kuɗin su. Okay, Baka yi sallah a farkon lokaci ba, me ya hana? Ka ba da amsa. Me ya hana? Ka bi sha'awa. Shine abin da Allah ya faɗa. Aba'u salata wattaba'u shahawati. To abin tsoro shine cewar Allah fa sawfa yalqauna gayya. Allah bai yarda ba sai yayi azaba ga duk wanda ya wulaƙanta addinin. Allah ka saba mu ba ne. Akwai hadisai da dama da suke nuna mana salaf sun ji tsoro, saboda haka yasa sun kula da ibada. Zaka samu hadisin Abdullah bin Abbas, akwai ayar da take suratul Nur. Wannan ayar idan ka dubi fassararta zaka ga yadda sahabbai kamar Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud duk sun yi magana, suka ce ana magana ne akan ƴan kasuwan zamanin manzon Allah. Rijalul la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqami salati. Allah ya saukar da aya saboda bayani ya tabbatar mana yanda halin ƴan kasuwa yake a zamanin manzon Allah. Wallahi sai da Allah ya saukar da aya dan yabon su. Mutane ne waɗanda fatauci da cinikayya ba sa hana su zikirin Allah wa iqami salati da kuma tsaye da sallah wa ita'i zakati da ma ba da zakka. Allah ya saukar da aya saboda yabon halin sahabban manzonsa, wanda Abdullah bin Abbas ya tabbatar da wannan hadisin, yana littafin al-Imam Tabarani. Lokacin da Abdullah bin Abbas ya karanta ayan ya ce, amma wallahi na rantse da Allah, laqad kanu tujjaran, attajirai ne a zamanin manzo, falam takun tijaratuhum wala bai'uhum, fataucin su, kasuwancin su baya shagaltar da su, la yulhihim an zikrillah, baya shagaltar da su game da zikirin Allah. Ana kiran sallah rufe shago saboda ka bi umarnin Allah, saboda kai koyi da sahabban manzon Allah. Na biyu, hadisin Abdullah bin Umar, wanda shi ma yana ƙarƙashin fassarar wannan, ya zo da cewar kana fi suki, akwai ranar da Abdullah bin Umar yana cikin kasuwa bayan an kira sallah mutane na harka, amma da aka yi ikama, ai dama bambancin kiran sallah da ikama kenan. Eh, shi kiran sallah ana sanar da kai lokaci yayi ne, amma ikama ana gaya ma yanzu fa an fara sallah, shine qad qamati salat. Da aka ce qad qamati salat, Abdullah bin Umar yana kallo, fa aglaqu hawanitahum thumma dakhalu masjid. Abdullah bin Umar yana kallo, sai wanda ya kulle shago, wanda ya kulle shago, suna ta kulle shaguna, kawai aka tawa aka shiga masallaci. Sai Abdullah bin Umar ya yi murmushi, sai ya karanta wannan aya, ce kun gansu waɗannan ‘yan kasuwa, fihim nazalat hadhihi al-aya, a kansu ne Allah ya saukar da wannan aya, rijalul la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. Haka na Abdullah bin Mas'ud, hadisin yana kitabul musannaf na Ibn Abi Shayba, akwai babi da Ibn Abi Shayba yayi, man kana yara an yu'ajjila al-maghrib, wanda akwai hadisin Zaid bin Khalid yana bayani, shi ma dan kasuwa ne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kunna nusalli ma'a rasulillahi al-maghrib, idan aka kira sallar maghrib za mu zo mu yi sallah da manzon Allah, summa nansarif ila suqi, sai mu sake komawa kasuwa mu ci gaba da harka. Kaga dai lokaci irin na magariba, amma bai hana su su bar kasuwan su taho masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan zaka dubi tarihi, ba ma zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam.